Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sirrin mijina, kashi na 11. Kan wani ankara an bankaɗo ƙofar da sallama, Hisham ne. Miki Safwani ya je gunshi suka fuskanci juna. Sun fi minti 3 suna kallon kallo. Gyara tsayuwa Safwani ya ce, Dr. Hisham, na ga fi saƙonka ta ce a sanar maka ba ta buƙatar ka a rayuwarta, please ka tafi. Mamaki ne ya sanya shi juyawa, ba zai iya gaddama da ogan shi ba. Chief Medical Doctor gaba ɗaya ai ba abin ja ba ne. Lalle CMD ya zo da salon raini, amma zai yi maganin shi ne. Ita kuwa Nafisa sanyi ne ya ratsa ta, shi kuwa ya juyo mata murmushinsa mai sanyi. Dadi ne zaune yana ta faman fara'a, ya yi sa iyayen Nafisa na Bala sun bashi aurenta, har ma sun karɓe sadaki. Yanzu ƙalubalen shi yadda Nafisa za ta karɓi zancensa. Gashi a sati 2 kacal yake so a yi komai a ƙarasa. Fitin da aka sallamo ta daga asibiti, Hisham ke matsa mata lamba, kullum sai ya zo. Yau ma kamar kullum bayan magariba tana kwance saman kujera, sai sallama Shirim ta ji. Bayan ya gaida ita ya ce, "Anti Fi, dan Allah yau kawai ki daure ki je ki ga yayi Hisham yana waje. In ya so ki gaya masa daga yau kai ya ƙara zuwa wurin ki har abada, tunda ba kya so." Kallon shi ta yi, ka kai shi falon baki, ina zuwa yanzu. Da wannan ya juya. Ya jima yana tunanin ta inda zai fara kafin da kyar ya lalubo kalmomin. Nafisa, na san na miki laifi kuma na cutar da ke, amma dan Allah ki haƙuri ki gafarce ni. Wallahi ina cikin tsananin damuwa da tashin hankali tun barin ki gidana. Kallon shi ta da murmushi akan fuskarta. Kar ka dami Hisham, ni har ga Allah na ma manta wanzuwarka a duniya, bari abin da ka mun. Kuma zancen Allah isan da kake na janye a wuce wurin. Allah ya ba mu haƙuri dukkaninmu. Amma dan Allah ka nisantar da kanka daga zuwa wurina, saboda wallahi ba zan lamunci ganin ka ba. Ka manta da ni a rayuwarka, ka daina sakawa a ranka cewa zan taɓa zaman aure da kai, kaji? Kallon ta yi, Hisham sai kwalla. Haba fi, kashi ne yake so ki? Wallahi idan ba rayu da ke ba na tabbatar yau ko gobe ko an jima sai na rasa raina. Rayuwa matsayina na namiji babu amfaninta idan babu ke a cikin ta wallahi. Shekeke ta dago ta kalle shi. Saboda zallar sha'awa ta da ke ranka, saboda san da kake yi mai aure na zame maka sex machine da zaka dinga amfani da shi ba yau ba gobe, saboda kana so ka riƙa moruwa da laushin fata ta, ko kuwa a'a so kake ka riƙa bin mazaune na da kallo duk inda na bi saboda rage wa kanka sha'awa. Bari ka ji Hisham, dire laifin da kamun na saki na a gefe, amma saurari wannan. Wallahi summa tallahi ba zan taɓa yin auren ramuwar gayya ba. Ba riba a ciki saboda ba dan Allah ba ne. Ba zan taɓa auren wanda ke sha'awata ba saboda sha'awar gushewa take na wani lokaci. Ba zan taɓa auren wanda bana so ba, kuma kaga wallahi bana son ka ko kaɗan. A mai gadin gidana ma ban son ka bari a mai gidan gaba ɗaya. Sara kaɗai da nace maka na yafi, shi ma saboda ka sako Allah a ciki ne. Banda haka ba zan yafe ba. Dan Allah Hisham ka bar nan gidan. Wallahi idan ka ƙara zuwa mun kora karnuka zan ma ta wulaƙanci ma kuwa. Shiru yayi bai tanka ba saboda ya rasa bakin magana. Anan dai ta basa ta kanta zuwa ciki. Jiki ba ƙwari ya kama hanyar waje. A can ya ci karo da CMD yana jingina a jikin motarsa sai tashin kamshi yake. Ƙarasawa yi suka gaisa ya ce da shi, "Yallaɓai ka taya ni murna, matata dai ta amince za ta koma gidana. Na gode da ƙoƙarinka a kaina. Yanzu ma ka tun ɗazu ina cikin mun gama sasantawa, fitowa ta kenan." Wani irin mugun kishi ne turnike CMD ya kalle shi. Naji, ka ji Allah ya kyauta. Juyawa yayi, ya sani ya karya masa gwiwa, wataƙila ma ya fushi da ita mai tsanani. Ya kula ya shaƙa sosai sai murmushi yake. Ita kuwa bayan ya kira ta a waya akan yana waje, sai ya su da sai mata waya yana gaya mata hukuncin da yayin babanta da ƙanin shi suka yanke akan baiwa daɗi ita. Kuka ta saka masa wiwi akan wallahi sai dai ta shiga duniya. To ta yi sa'a shi ma yana bayanta, ya ce sam gobe zai biyo jirgin safe, kuma zai dawo ne insha Allah su je bala ɗin tare, a yi ta ta ƙare ba za ta auri tsoho ba. Tana zuwa kusa da shi ta kasa magana, kuka ke so ya ci ƙarfinta sosai ba kaɗan ba. Har da take jin zafin abubuwan da ke faruwa da rayuwarta, ko dai duniya za ta shiga ne. Kukan kawai ta ci gaba da yi bayan ta sunkuya saman gwiwoyinta. Wani takaici take baiwa Safwan, sai da ta gama yanke hukuncin kuma wata gidan tsohon mijinta za ta zo tana masa kukan munafunci. Gashi da ya gani daga cikin gidan Hisham ya fito, kuma ba zai masa ƙarya ba ai da ba ai hakan ba. Tsaki ya ja ya zagaya shige mota sai tayar. Ta rasa dalilin yi mata hakan. Ko shi ma ya ji labarin auren da ƴan uwanta suke shirin haɗa ta da daɗi ne. Ko zato yake ta amince ne. To amma ai da ya mata waya yana waje har wasa ya mata. Menene dalilin shi na mata haka? Shi da idan ya ga tana kuka ma zai ruɗe sosai. Kuma wata cikin ta ci gaba da kuka tana faman kiran shi. Tun baya ɗagawa har ya soma rejectin wayarta. Ta shiga tashin hankalin da ya janyo ta kwana tana kuka. Sai wuraren 12 su da sai iso. Zuwa lokacin mafi wani zazzafan zazzaɓi take ji, amma haka suka je ƙauyen Nabila. Zaman dirshan suka yi suka gama jin bayanin iyayen nasu kansu dai sai ce, "Baba Lawali, dan Allah ku janye magana tsohon nan, kuma yi masa da sadakinsa. Yarinyar dai ba ta son sa." Wata harara Baba Ire ya wurgo masa, ya tsartar da yawun aswakin da yake ce, "Wallahi ba za ku hana mu cin arziki ba, dole ne sai ta aure shi. Bawan Allah da ya zo ya zaga dangi ya bi kowa da abin arziki, wallahi ba ku isa ba." Takaici ne ya ishi Nafisa ta ce, "Baba Ire ka manta aure na da ne na farko kawo mangani kurin ya je min ɗaurin aure? Dadin ne min komai. Wannan na biyun ko ba wanda ya je, har komai ma shigo ka ƙara sakawa. Sai yanzu dan azababban kuɗi za ku ce ni ta ku ce? To na rantse da girman Allah da ke busan numfashi ba zan aure shi ba har abada. Kuna da ƴaƴa ai, ku bashi ya aura idan arziki za ku ci ba dai ni ba." Baki suka riƙe dukkansu suka yi mamaki da jin kalamanta, gashi ta fi su gaskiya kowa ya kasa magana. Miƙewa ta yi. Kar na ji wanda ya ɗaura min aure da shi, idan ma kun ɗaura kwa warware.
Babu wanda ya taɓa damuwa da cin mu, shan mu, suturan mu, yaya muke rayuwa. Sai yanzu dan tsabaragin san abin duniya za ku ce da ni wai na auri wani yanzu? Ba zan ba wallahi. Hakuri suka ba su akan za su ba shi haƙuri. Su dai sai musu alkhairi ya ƙara rufe bakin su, suka ce za su ba shi haƙuri akan bata su. Wasa wasa fa kwana 2 har ta wuce, Safwan ya ɗauka da zafi duk da shi ma yana shan wahala. Amma ya ce lallai shi kan ba zai ƙara zuwa gunta ba, tunda yake bata ganin girman shi sam. Ta ci amana zaman su tare za ta koma tsohon mijinta. To me ma za ta ce da shi? Haka dai ita ma ta ɗauki fushi akan ba za ta ƙara kiransa ba har abada, sai dai son sa yi ajalinta. Shirin zuwa office fee ta cikin hanzari, kasancewar ta yi latti kuma gashi su ne suke da kula ranar. Kai tsaye bayan ta yi fakin a wurin da aka tanada domin ajiye motoci ciki ta nufa. Tun daga nesa yake kallon kyakkyawar surarta da wannan idanuwan nata masu kalar bacci a kullum. Lumshe ido yayi, ba zai iya hakura ba, ba zai iya kyalewa ba, yana ji yana gani a shiga gaban shi a sake ƙwace masa Nafisa a karo na biyu. Gyaran zaman madubin sa yayi bayan ta. A can ya haɗu da su ita da Hisham da tun farko ya ga motarsa a wajen. Tsayawa ya zuciyarsa na masa tuƙi da ƙuna, sai dai ya kula faɗa suke yi. Ƙarasawa ya amma bai bari sun gan shi bai tsaya a ta bayan su. Ka ishe ni wallahi, kana damuna Hisham. Ka san me ke damuna wai kake neman ka halaka min da rayuwa? Ka sani wallahi ba zan taɓa aureka ba har abada. Na yi na farko amma wallahi ko gawa ta aka kai gidanka sai na wanda ya kai ni Allah ya isa. So nawa zan gaya maka ba zan ƙara rayuwa aure da kai ba har gaban abada. Ka sani wallahi zan kai ƙararka a asibitin nan. A gida kuma zan ɗauki mai gadi ka cokan saboda idan ka kuskura ka zo ƙofar gidan mai wulaƙantar min da kai. Waya kuma sai na sauya layi. Sororo yana kallanta yayin da ita kuma ta yi masa tsaki ta yi gaba abinta. Kan CMD ne ya mugun ɗaure, ya ce wato dama ya sham ƙarya ya min? Ni zai wa hauka har haka? Lalle zai haɗu da ni ne. Waya ta kan sai kira Sudes a daren bayan sun gaisa ya ce, Sudes, dama akan zancen Nafisa ne, so nake idan Allah ka bani aurenta. Kuma idan so samu ne bana so ta sani sai ɗaurin auren saura sati ɗaya. Murmushi Sudes yayi, ya daɗe na wani Nafisa sha'awar auren Safwan, Allah ne bai yi ba. Baka da matsala yallaɓai, in dai kana so sai a yi babu damuwa. Murmushi mai laushi ya saki ya ce, to auren wa zan je neman auren nata? Shiru ya ɗanye kafin ya ce, mun samu matsala da dangin mahaifinmu kasancewa sun baiwa mahaifin Zura aurenta ba ta sanin mu ba, har da karɓar sadaki. Ita kuma ta ce ba za ta yi ba. Shine su kuma suka ɗauki zafi. Amma tunda ina gari zan je wurin su gobe insha Allah in gabatar da kai. Za mu je ma tare insha Allah. Ka bar shi na shirya gobe da yamma mu je. Ina nan nan ne bula ba nisa. Eh kan ba nisa ko kaɗan nan da bula. Yau wato ƙarfe 4 sai ka shirya mu je insha Allah. Murmushi shi ma suka sallama ya tafi. Washe gari Fi na ganin CMD na kiranta a waya ta ƙi ta ɗaga. A ranta ta ce ba za ta ƙara ɗaukar wayarsa ba har abada. Tunda sai ta so sabawa da shi yake janye jikinsa gaba ɗaya na mata wulaƙanci. Ya bata kusan miss call 6 kan daga bisani ta rejectin ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Ya gano fushi ita ma tai. Ya sani ya mata laifi da bai sanar mata mai Hisham ya gaya masa ba. Ya ɗauki fushi ba gaira ba dalili. Akwai babban aikin rarrashi a gabansa. Saboda ya san Nafisa da haƙuri ba ta fushi sam. Ko me janyo hakan? Oho dai sai Allah. Da yamma suka shirya tafiya Bula Nafisa bata sani ba. Ko da suka je Baba Ira faɗa ya saka. Ba za mu ƙara ba da auren wannan fitsararriyar yarinyar ba. Ta je can ta nemi wasu iyayen amma ba mu ba. Shekaran jiya ta zo nan ta ci mana mutunci. Sai yanzu za ku wani zo? To ku tashi ku tafi. Kai su da suka ba da auren nata ai kai ma ubanta ne. Tun daga tuso ta a gaba kuka zo ka tozartar da mu kuka mayar da mu mutanen kawai. Safwan ne ya shiga ban haƙuri sosai da sosai. Da kira suka haƙura, Baba Ira ya ce, sadakin ta 50,000 aka danka mana wancan, kuma jiya mun mai masa da abinsa akan ta ce ba ta san sa. Yayi ta faɗa ne daga bisani ya haƙura, akan shi ma da ya sani ya fara tuntuɓar ta. Don haka gaskiya yanzu ba za mu dawo ƙasa da hakan ba. Idan za ku ba mu 50 to, idan ba za ka iya ba ka yi bayani. Murmushi CMD ya ce, ni Nafisa ta fi ƙarfin na biya mata sadaki 50,000. A wuri na san babu wasu yawan kuɗaɗe da zan bayar ya zamto cancanta ga sadakin Nafisa. Saboda haka ni 200,000 zan ba da sadakinta, yanzu ba sai an jima ba. Zan ba da kuɗin goron ɗaurin aure 50,000, zan ba da kuɗin gaisuwar iyaye 50,000. Washe baki Baba Lawal yayi. Idan dai duk ka shirya bayarwa ɗin nan ai sai a ɗaura auren yanzu nan. Ni kaina hankali na zai fi kwanciya da wannan. Tunda yanzu ƙarfe 5 bari in wa ƙanin mahaifinta waya da kuma ƙanin mahaifina su zo yanzu nan. Tafiyar mintuna 25 ce. Ba ɓata lokaci yi masa waya, ya ci sa'a suna gari, suka haɗu suka taso. Ya kira mahaifiyarsa yi mata bayani, albarka kurum ta sakawa abin, saboda tana da sauƙin kai. Ya sake ɗaga waya bayan ya tashi daga gurin ya kira Shamsiya. Very on ya gida? Cikin sanyin murya ta ce, lafiya kalau very on ya hanya. Ba ruwanki, ai na yi fushi da ke. Kurum dan na ce zan je neman aure sai ki gagara kira na ki ce da ni ya hanya. Haba bibi, na san ki da halayen kirki ba mu saba hakan da ke ba. Murmushi tai, ba zan ƙara ba very on kai haƙuri. Yau bibi na I love you. Dama zan sanar da ke sun buƙaci cewa a ɗaura auren yanzu. Ba na fata ne abin da baki sani ba shi yasa na kira in sanar da ke. Wani azababban kishi ne daren mata, tashin hankali ya riske ta. Zuciyarta ta doka hankalinta ya tashi. Da kyar ta haɗiye wani yawu mai ɗacin gaske ta ce, Allah ya sanya alkhairi Abulkhair. Ina maka fatan dawowa lafiya. Allah ya sa hakan wani sabon arziki ne a gare ka da mu baki ɗaya. Ina son ki Shamsiya saboda kina sona da yawa. Ina son halayenki saboda duk ciki babu na yarwa. Nagari ne wallahi. Allah ya wanzar da farin ciki a rayuwarki duniya da lahira. Ina miki fatan shigewa aljanna madaukakiya. Allah ya baki aljanna sa firdausi. Murya na rawa tamkar mai shirin fashewa da kuka ta ce, Na gode sosai Abulkhair, ka siyo min guba idan zaka dawo kaji. Zan siyo miki bibi na, kake wannan kukan bibi.
Idan ma za ki yi, ki yi kaɗan na faɗa wa ƙololan na goro. Idan baki aminta da auren ba, wallahi sai na fasa. Kukan ne ya ƙwace mata. Na aminta da aurenka Abulkair kamar da na aminta da kai. Wallahi kai ba zan hana wa zuciyata kuka ba. Aure ai sunna ce, kai fa mijin mata huɗu ne. Dan Allah ka yi aure baby. Kwalla ta zubo masa, a rayuwarsa bai da tabiyin Shamsiya. Ko san da yake wa Nafisa ko kamo kafan nata bai yi ba. Ko halayen Shamsiya sun isa siya mata soyayyar ɗaukacin mutanen duniya, bare kuma ita kanta. Na gode yar aljanna, sai na dawo. Kashe wayar ta faɗa wurin tana kuka mai ban tausayi, babu mai rarrashin ta. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru. An ɗaura auren cikin ƙanƙanin lokaci da sadaki 200,000. Abin dariya, ita wacce aka ɗaura auren nata bata san ma ana yi ba. Hasali ma ko da wasa bata kawo wannan a ranta ba. Kai ko a mafarki bata yi wannan tunanin ba. Sai dare suka baro garin, ita kuwa time ɗin tana gun aiki. Ganin mutane ya sanya ta fito da shi wurin wasu flowers da ke wurin. Kallon ta ya langabar da kai. Nafisa, zuwa ne in ƙara baki haƙuri akan dan Allah ki dawo ɗaki na. Ki rufe asiri na, ki tallafa maraici na. Ke ce muradi na Nafisa, bayan da macen da ta fi ki kuma ba zan samu ba. Ki amince mu samu zuri'a mai kyau da ke dan Allah. Kan ta samu bakin magana sai ji ta yi ƙaran mari kamar daga sama. CMD ya sharara wa Hisham kyakkyawan mari cikin fusata ya ce, "Baka da hankali ne kake kibewa da matata a nan ku kaɗai? Ko baka da labarin an daura aure na da ita?" A maimakon ya ji haushin marin, sai magana da ta biyo bayan marin ce ta ɗaga masa hankali. Kamar ya an ɗaura muku aure, yaushe aka yi haka ni ban sani ba, ba da labari kuma Nafisa matata ce. Murmushin ta kai ce, Dr. Hisham, na san ka ba tun yau ba, iya sani na kuma mutunci ne a tsakaninmu ba rashin sa ba. Ka san ba zan yi wasa da irin maganan nan ba. Nafisa matata ce, yau aka ɗaura aure na da ita a garin su Bula. Na rantsi da Allah next time da zan ganka a tare da ita zan ɗauki mummunan mataki a kanka. Yana kaiwa nan ya ja hannun Nafisa sai motar shi. Idan na ƙara ganin ki tare da Hisham zaki ja masa in kashe shi wallahi, saboda da matata na kama shi. Wurin tsare martaba iyali na ma idan ne kisa daidai ne. Kuma daga yau bana son wannan guntun hijabin da yake ɗaurawa a ƙasar rigar nan yayi kankanta. Sururutai tana kallon ikon Allah, wai an ɗaura auren su. Wayar da ke hannunta ta yi ringin, saboda ita sam ta kasa koda ƙoƙarin motsi ne. Janyo ta ta ɗaga kiran ganin Sudes ne. Ya Sudes, ina wuni? Lafiya lau Nafisa. Mun dawo daga Bula yanzu ni da CMD, an ɗaura auren ki da shi har ga sadakin ki nan a hannuna. An ce kwal kuke yi sai idan kun dawo kenan da safe ko? Haba ya Sudes, aure ba labari sai ka ce yar tsana? Me yasa zaka min haka? Idan kuma bana so fa? Cikin tsawa ya ce, dallar fiyo mutane baki. An je an miki auren yar tsana sai me? Kina so ki ce da ni baki san sa? Ko kuma a ganin ki ban isa da ke ba ne? Kai haƙuri ya Sudes, na gode sosai da karamcin ka, ka ɓata ranka. Ba wai ina ki ba ne, mamaki kurum nake yi. Datsa kiran ya ta soma hawaye. Baban soyayyen namu kuwa janyo ta yi sosai jikinsa, dama dukkan su gidan baya suka zauna. Ya sanya harshen sa ya soma lashe mata ƙwallon da take zubarwa, yana murza bayanta a hankali. Kasa koda kokwaran motsi tai. Ta kasa tantance tsakanin farin ciki da bakin ciki wanne take ji. Wani special feelings take ji ba wai a jikinsa kawai ba, har a kamshinsa mai sanyi. Kawai bakin ta ya lalubo ya manna mata fake a lips ɗinta da ya kusa sumar da ita. Wata kunya ce ta lulluɓe Nafisa da bata san tana da shi ba sai yau. Ta sauke ƙwaya idan ta ƙasa, duk da yake dama babu wadata haske a gurin. Ta kasa koda ƙwaƙwaran motsi. Hannunta ya kama ya soma murza mata ƴan yatsanta a hankali cikin wata murya mai sanyi da bata san yana da shi ba ya ce, Nafisa, na yi miki laifi, na yi miki shishigi, da ban sanar da ke ko na nemi izinin ki kafin na je ga zancen auren ki ba. Amma dan Allah ki yi haƙuri, san ki ne ya ja min haka. Ba da yadda zan yi a rayuwata, idan ban yi shiga sauri ba wani ne zai riga ni. Faruwa hakan kuma tamkar rushewar rayuwata ne. Kuma na je ne kurin neman auren ki sai suka ce a daura. Murmushi ta saka masa duk da hawayen idan ta bai daina sauka ba ta ce, Ba komai ya Safwan, baka min laifin komai ba sai ma taimako na da kai. Na gode sosai da wannan soyayyar da ka nuna min. Ni ma ina ƙaunar ka. Janyo ta ya ƙare a jikinsa ya sanya lallausan harshen sa ya shiga lasa hawayenta. Daga ƙarshe ya sanya bakin shi ya damƙe lips ɗinta duka biye tsotsa, sannan ya janye bakin shi ya ƙara mai da ɗayan lips ɗin da ƙasa. Cikin salo da ƙwarewa. Ya ƙara ta yi, shi kuwa dariya ya yi. Yau dai Safwan bai je gida ba sai bayan 9 na dare, wanda ya mugun ɗaga hankalin Shamsiya, tare da wani zazzafin kishi da ke shirin illata rayuwarta. Gani take tamkai yana can gun Nafisa. Tunda suka yi waya da yamman da yake cewa za a ɗaura auren shi, bai ƙara neman ta ba. Mutumin da yake iya kiranta duk bayan minti 30. Lalle ta yadda kishiya musiba ce. Ta yi kuka tamkar ba gobe. Duk ta rame a wuni ɗaya. Da sallamar shi ya shigo gidan, shirin da ya ji ne ya tabbatar masa cewa yaransa sun yi bacci. Agogon shi ya kai wa kallo, ya yi ƙarfe 9:43 na dare. Kirjinsa ne ya duka, ya tabbata yana da aiki a gaban shi yau. Saboda ƙura mutum mai hankali da haƙuri ba kyau. Ya amince wa kanshi yau ya taɓa mace mafi soyuwa a gare shi. Saboda ko ƙara neman ta bai ba, duk da yake da cajin sa ne ya ƙare, kuma a ofis bai ga cajin sa ba ya nema. Kai tsaye ɗakin ta ya wuce tare da ita ta idar da sallah, tana zaune saman sallayarta. Zama ya a gefen gadon yayin da ta miƙe ta linke sallaya. Ta sake murmushi mai ciwo a fuskarta ta ce, "Sannu da zuwa Abulkair, ina cikin damuwa ka jima baka dawo ba kuma ba waya." Riko ta ya dora ta akan cinyarsa, ya zare hijabin jikinta ya dora lips ɗinsa a gefen wuyanta, ya sumbace ta. Ki haƙuri very on, wallahi cajin wayata ne ya ɗauke. Kuma sai na jima ban dawo ba, mota ce ta samu matsala a hanya. Kallon shi ta ido cikin ido ta miƙe daga kan cinyarsa. Very on, san baka yi kyau da faɗan magana da ba gaskiya ba ce. Baka yi kyau ba sam kuma bata karɓe ka ba, saboda baka saba ba sam. Yanayin kamshin jikinka kawai ya isa shaida akan ka gauraya min jikinka da na wata ba ni ba. Ta ƙara shi magana cikin toshe baki saboda kukan da ke shirin ƙwace mata.
Tasowa ya birkito ta fuskance sa. Haba Shamsiya, kalle ni kika rama kwana ɗaya kacal, ina taka sauran ranaku masu zuwa. Haba Shamsiya na, ban san ki da haka ba. Kin san ba ni da tabinki a duniyan nan, wallahi ina matuƙar ƙaunar ki. Auren Nafisa kaddara ta ce babu yadda za mu. Kuma waya ta ki duba wallahi babu caji ne, amma kina raina. Dago jajayen nan idanun ta ta kalle shi. Ba komai Abulkar, kurum dai wallahi da ciwo ya Safwan. Da zafi kishiyan nan wallahi ba na so, haƙuri kurum zan yi. Rungume ta yi tsami na bubbuga bayanta a hankali. Bayan yayi wanka ya ci abinci ma sai da ya tara da ita, saboda ya samu ya gusan mata da hankali da duk wata damuwa. Hakan kuwa aka baiwa Allah, sai ta manta da komai suka yi baccin su cikin jin daɗi da ƙaunar juna. Hisham ko da ya je gidansa ya shaƙa ba kaɗan ba. Ƙwaƙwaran bincike ya tabbatar masa Nafisa aure ta yi. Idan abin da yake ji game da Nafisa shine sha'awa ba so ba, kamar yadda ta faɗa, lalle na cikin masifa. Zuciyarsa ta soma kora masa shawarar ya soma neman matan banza ko zai haɗu da mai irin ni'imar ta. Amma Allah ya cece shi bai gamsu da wannan shawarar ba. Tunanin farko da ya zo masa shine kurmi ya ƙara aure ya shafa wa fi lafiya. Dan ta masa nisa ba zai iya bin matar waninsa ba, dan haka ya ɗauki danganan musulunci. Fiya wannan ranar kasa bacci tai, duk da babu patient da yawa amma sam ta kasa rantsawa. Zuciyarta tana gun Safwan tana matuƙar ƙaunarsa. Duk juyin da za ta yi sai ta tuno wannan ɗan cizon da ya mata a lips. Har cikin haƙarƙarin da take jin wani iri, dan bata taɓa tsinta irin wannan yanayin tare da kowa ba sai Safwan ɗinta. Juyi ta yi har safe. Tunda Safwan ya fito zai je ofis ya kasa hakura sai da ya biya gun Nafisa. Har cikin gidan ya isa da sallamarsa. Amra ta yi masa iso har cikin gidan har ɗakin Fi. Lokacin da Fi ta jiyo sallama Amra tana ban ɗaki. Bata taɓa tsammanin cewa wai Saf zai yi ƙarfin halin wuce falo har zuwa bedroom ɗinta ba. Iya cinye tawul ɗinta yake, tana riƙe da matajin kai tana taje kanta ta fito. Bata kula da shi ba sam, ta soma shirin zama kan dressing chair domin shiri. A ta miro ta hango mutumin. Ƙara ta ƙwalla ta miƙe domin ƙurewa cikin ban ɗakin. Shamata ta yi cafko ta, kunya kamar ta kashe ta ta rintse idanta. Dariya ya ce, "Ihu me yake sweetie? Saboda mijinki ya zo gare ki?" Anta Amra ce ta ce na shigo kina wanka. Idan kin fito na baki aikin da zai mayar da ke ban ɗakin yin wankan mafi tsafta. Sai ta gane inda ya dusa, ta suma ƙoƙarin janye jikin shi daga nata gaba ɗaya. Rukun sosai ya mata, ya lalubo bakin ta ya zira nashi. Kasa koda ƙoƙarin motsi tai, haka ya dinga tsotsar bakin sai da dan kanshi ya ishe shi. Sannan ya saki bakin ya kai hannun shi saman dukiyar fulanin ta, ɗayan hannun shi na saman ƙugunta ta baya, ya matse ta a jikinsa. Wani yanayi ne Nafisa ta tsinci kanta a cikin mai wuyar fasara. Ta kasa ƙwace kanta daga jikin Safwan, ba za ta kuma iya daurewa kanta yanayin da take ciki ba. Cikin raunin murya ta ce, "Kai haƙuri ya Saf, ba kyau fa." Dariya ma ta bashi, ya matse dukiyar fulanin ta sosai sai da ta yi ƙara. Sannan ya sake ta ya ja baya zuwa bakin gadon. "Oya ki sanya kayan ki mu je falo." "Ni sai ka fita zan saka kayan, wai ni wa ma ya ce ka shigo min hannun?" Cike da shagwaba ta yi maganar. Miƙewa yiwo kanta, da gudu ta yi ban ɗaki tana dariya. Shi kuwa kuma falo ɗin yana ɗan murmushi yana mamakin kunya irin ta Nafisa. Aure kusan biyu amma kunya ta miƙewa har haka? Yau da Hisham ya shirya zuwa gidan su wata nurse da ke aiki a nan tare da su. Yanayin jikin yarinyar irin na Nafisa ne, sai dai ta fi Nafisa kyau nesa ba kusa ba. Shi ba fuskar ba, ba abin da yake buƙata irin ya kwanta da ita ya ji irin garɗin Nafisa. Ya sani tunda suke kamanceceniya ta hanyar jiki, dole daɗin su ya zo ɗaya. Da wannan ya je gidan, kuma cikin lokacin da bai fi mintuna 10 ba ta amince masa, har tana zagwaɗi. Tana shiga gidan ta tafi da uwarta ta ce, "Hajjaju, yake ta yi miji fa, babban likita Yasin, a cewa sama zai turo wani satin. Ogan mu fa a wurin aiki. Shekaru kusan 6 muna wuri ɗaya yanzu ya zo da zancen aure na. Allah Hajjaju zaki ci kaji." Mahaifiyarsa suke kira da Hajjaju, kowa ma haka yake kiranta. Ihu ta so mai ta ce, "Ba zan bari wannan ta wuce mu ba. Gobe zan je gun mai wankan mani ya gama mana da shi. Ya sunansa?" Tafawa suka ƙara yi ta ce, "Sunansa Hisham." Tsohuwar banzan shegiya ta ce, "Wa ya ga gimbiya Sa'ada da Hisham, wallahi ɗan bakin ciki sai dai su mutu. Suna raye za su ganki da auren gata, ehe." Zura dai ba ta yi wa Hisham magana, har girki ta daina yi da shi. Shi kuwa hankalinsa baya kanta, yanzu ta Sa'ada yake yi. Ji yake tamkar ya kururuwa akan ya sauya takalmin shuri. Alhamdulillah. To, in tsakar gida. Yau ma a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 12. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya min sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.